Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Fuska Uku, kashi na 21, wanda marubuciya Samina Aliyu ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Dariya Zalla TV domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kallon Nasar ta kuma yi tana juya zoben ɗan yatsanta. Lokaci guda take wani irin mayaudarin murmushi, kana ta kuma kwanto da fuskar ta dab da nashi ta ce, "A Tony, na san ka gane ni tsaf ko? Ka yi tunani kan maganar da na faɗa maka sai na ji ka." Ta ƙarashe tana wasa da ɗan yatsanta saman fuskarsa. Ko motsi mai kyau Nasar ya kasa yi sai bin Nana Hafsat da kallo da yake. Babu ko ƙifta idanu. Kofin ɗin hannunsa ma ya kasa ajiyewa. Har lokacin bai daina jin motsin yatsunta saman fuskar shi ba. Cikin dabara Barde ya saka SIM card ɗin a tsakiyar abinci da wayar salula, kana ya tura Lamiɗo ta ƙasan ƙofa. Lokaci da ya kawo masa lunch, Lamiɗo yana buɗe abincin ya tsinci SIM card ciki da wayar salula ƙirar Nokia 3310 a tsakiyar shinkafar. Hannayensa suna rawa sanda ya zaƙulo SIM card ɗin ya soma haɗa wayar. Layin Nana Asma'u ya soma kira sanda ya haɗa wayar domin da ita ya kwana ya tashi cikin zuciyar shi. Soyayyarta a kullum ninkuwa yake a cikin zuciyarsa, sai dai tunda ya soma kiranta ba ta ɗaga ba. Ga shi dai wayar na ringing amma ba a ɗagawa. Hankalin Lamiɗo ya tashi sosai yana tsananin buƙatar jin muryarta. Nana Asma'u kuwa zaune suke ita da Junaid yana ba ta baki game da abin da Lamiɗo ya mata. Sanda wayar Lamiɗon ya shigo mata, nuna wa Junaid fuskar wayar ta yi yana kallon mai kira. Cikin sigar kwantar da hankali Junaid ya ce, "Ki ɗaga wayar ki ji me zai ce miki." Girgiza masa kai ta yi ta ce, "Ba na son na ji kowace ƙarya daga gare shi, ba zan ɗaga ba. Na goge shi a babin rayuwata, ya zama tarihi." Kautar da fuska Junaid ya yi haɗi da sakin murmushi mai cike da ma'anoni, kana ya mai da dubansa ga Nana Asma'u. Lokaci guda fuskarsa ta canja, ta yi jajir abin da su Lamiɗo suka yi masa. Shi da farin cikinsa Zinat yake dawo masa. Jijiyoyin goshinsa ne suka fiffito, sannan ya soma faɗin, "Da a ce zan ga wannan Lamiɗon da sai yadda ƙarfina ya ƙare, sabida ya cutar da Asma. Ya cutar da ke, ni ma kuma ya cutar da ni." Kallonsa kawai Nana Asma'u take, wasu sabbin ƙwalla na ƙoƙarin ciko idanunta. Ashe akwai mutanen da suka damu da damuwarta haka. Har irin haka bayan family ɗinta. Lokaci guda take jin al'amarin mai girma game da Junaid na ratsa kowane ƙofa na zuciyarta. Junaid ya wuce aboki a gare ta, tabbas ɗan uwa ne. Murmushin ƙarfin hali ta saka masa kana ta ce, "Kar ka damu Junaid, wallahi komai ya wuce a wajena, haka Ubangiji na ya so ya jarabce ni. Shi bawa ko da yaushe rayuwarsa jarabawa ce, walau jin daɗi yake ko kuma akasin haka. Idan ka yi tawakkali da kalar jarabawar da mahaliccinka ya ɗauro maka, to sai ka samu dacewa da kuma lada mai girma a gaba." Ta ƙarashe murmushi a saman fuskarta. Maganganun Nana Asma'u sun saka Junaid jin sanyi a cikin zuciyarsa. Nan ne ya ji zuciyarsa tana barazanar karyewa da ɗaukan fansan da yake shirin yi. Ganin sanyayen kalaman Nana Asma'u na neman cin galaba a kan daɗaɗɗen burinsa da ya rayu shekaru 4 a kansu, Ya sa saurin tura wheelchair ɗin shi ba tare da ya kuma cewa da ita komai ba ya fice daga ofis ɗin nata. Tissue paper ta zaro daga cikin kwali haɗi da goge fuskarta tana mai bin bayan Junaid da kallo. Tausayinsu duka biyun ya ratsa zuciyarta.
Don ta san su ɗin sun haɗu da babbar jarabawa a rayuwarsu. Shigowar Anty Larai ne ya sanya ta saita kanta don ba ta son a gane halin da take ciki. Cikin sauri ya shiga neman layin Nazir, hannayensa na rawa. Bugu biyu kuwa Nazir ya ɗaga kamar jira yake. Ina ka shige tun jiya nake neman ka? Ina tsammanin Bulama yana zargina da buɗe maka sirrinsa don yanzu haka ce min yayi duk abin da nake yi na baro na taho Abuja. Lamiɗo, ina tunanin baka fayyace masa komai ba ko? Cewar Nazir daga ɗaya ɓangaren. Shafe kansa Lamiɗo ya yi kana ya ce, in ce baka zo Abujan ba. Nazir ya ce, yaya za a yi na zo bayan na san babban laifin da na tafka masa duk da cewa kai ɗansa ne. Yauwa alhamdulillah Nazir, ya kamata ka nemi hanya, na san cewa na yi imani Bulama ya kama ka ba zai raga maka ba don ba na jin zai maka rai. Please, ko da ka samu wani information game da Mairo kada ka sanar da shi, sabida a yanzu na san wace ce Mairo, na san nufin Bulama a kanta. Don Allah kada ya san inda suka tafi. Nazir ya murmusa kana ya ce, Lamiɗo kenan, na san abin da nake, yanzu haka ina airport ne na yanki tiket, tuntuni ƙasar nan zan bari kafin ya cin mini. Na tabbata cewa yaransa suna bina, sannan Mairo take ko Khadija. Na koma tashar mota ban bar wajen ba, sai da na samu wanda ya san garin da suka nufa a ranar. Garin Damaturu ta jihar Yobe suka nufa. A yadda na iske labarin kenan, kaga suna can suna rayuwa. Ina son Mairo da Dadda kamar 'yan uwana na jini. Sannan na jima ina kare su daga sharrin Bulama ba tare da saninsu ba. Tabbas na san baƙin nufinsa a kan Mairo, kuma na san idan ya yi idanu huɗu da Dadda kashe ta zai yi. Shi ya sa nake bibiyar su don na kare su daga sharrinsa. Don Allah ka ɗaura daga inda na tsaya, ka san yadda za ka yi ka kuɓutar da su daga sharrin Bulama. Na bar ka lafiya, jirginmu zai tashi. Daga haka ya katse kiran Nazir ya yi, yayin da Lamiɗo ya yi saƙare da waya a hannu. Shi kam ya ma rasa sahun da zai jefa Bulama a ciki. Yanzu yaya za a yi ya kare Mairo daga sharrin Bulama? Bai kamata ya soma sanar da Siraj wannan labarin ba cewa ‘yarsu tana raye. Sannan me yasa ita take riƙe da Nana Khadija ɗin ba ta nemi iyayenta ta maida ta wajensu ba? Kai wannan al'amarin akwai abin dubawa a ciki. Bai kamata ya soma sanar da su Siraj kai tsaye ba. Dole su zarge shi da wani mummunan abu tunda ba ce masu zai yi mahaifinsa ne ya sace Nana Khadija ba. Dole Siraj ya yi tunanin ya shigo jikinsa ne da mugun nufi wanda a yanzu sam babu hakan a cikin zuciyarsa. Yanzu ya zai yi, wa zai samu ya kawo Nana Khadija ga danginta lami lafiya ba tare da komai ya bayyana ba? Lokaci guda tunanin Ahijjo ya faɗo masa, a hankali ya furta Ahijjo. Kana ya ci gaba da faɗin, tabbas Hijjo ne kaɗai zai min wannan babban alfarma tunda shi police officer ne, sannan Nana ke ‘yar uwan matar shi ce shi ma, ya san zai yi iyaka ƙoƙarinsa, sai dai zai sanar da shi wannan ya kasance tsakaninsu ne. Da wannan tunanin Lamiɗo ya shiga dialing layin Ahijjo, sai dai duk kiran duniyan nan ya yi wayar Ahijjo bai shiga ba. A hankali ya furzar da iska haɗi da dafe kanshi yana tunanin mafita. A can garin Misau kuwa Iya Gaje ce zaune tana faman tankaɗen garin tuwo, lokaci guda tana watsa baƙar magana wa Malam Ardo kan ya sai da ɗiyarsa Dijo ya sallame ta wa mayu 'yan shan jini. Ga shi tun da Dijo ta auri baƙon bariki ko ƙeyarta ba a sake gani ba. Duk wannan sababi da take wa Malam Ardo bai ce mata komai ba, idan da sabo to ya riga ya saba da halin Iya Gaje. Kamar daga sama suka jiyo daddaɗan sauti mai cike da kamala da kwarjini ana sallama. Malam Ardo ya miƙe yana faɗin, Gaje bari na amsa sallama.
Ai bai kai aya ba ta katse shi da faɗin, "To uban 'yan tsugudidi, ni na aike ka kome?" Daga jin wannan murya baƙin arziki ne, ni zan duba ko waye. Ta ƙarashe tana watsa mai bahagon duba, kafin ta miƙa hannu saman katanga ta janyo wani mayafinta da ya ji dauɗa ta yafa a kafaɗa, ta nufi ƙofar tana waƙe-waƙenta haɗi da tambayar waye mai sallama. Buɗe ƙofar da Gaje ta yi ne ta yi idanu huɗu da Ahidjo, wanda shakka babu ta ga bindiga a motar shi. Aya 100 ta yi wani irin juyi ta koma cikin gidan a guje, tana rangaɗa Malam Arɗo kira tana faɗin, "Malam ya biyo mu, wallahi ya biyo mu ya kashe mu. Ni dai ba zan tsaya ba, na tabbata Diju ta sanar da shi komai." Tana ƙoƙarin haye katanga ne tana neman ɗauki. Malam ya yi kanta yana janyo ta daga saman katanga. Jin kururuwa ya sanya Ahidjo kutsowa cikin gidan shi ma. Kowa ya san rashin mutuncin Gaje, shi ya sa da take ta ihun neman ɗauki babu wanda ya kai mata ɗaukin. Da ƙyar Malam ya samu ya sauko daga Gaje daga saman garu. Duk da hakan ba ta daina ɓoyewa a bayan Malam ba, tana roƙon Ahidjo kar ya harbe ta da ba sharrin Dije ne kawai ta haɗo mai. Shi kam ya fi baiwa matar mai taɓin hankali, don bai tsammanin wannan matar tana da sauran hankali ba. Jiki ya rawa ta shige ɗaki a guje haɗi da kullo ƙofa. Malam Arɗo girgiza kai kawai ya yi kafin ya miƙa Ahidjo hannu suka yi musabaha. Ga mamakin Malam Arɗo, har ƙasa matashin saurayin ya tsuguna yana gaida shi. Ko ba a ce masa ba zai iya shaida sirikinsa ne, sabida ga kamannin Malam Sanda nan a tattare da shi. Cikin sauri Malam Arɗo shi ma ya shiga ƙoƙarin durƙusawa yana masa amsa gaisuwar Ahidjo. Lokaci guda ya umarci Ahidjo da ya miƙe ya isa saman shimfiɗa. Cike da rusunawa Ahidjo ya ƙarasa saman shimfiɗar ya zauna. Nan suka soma sabuwar gaisuwa da mahaifin Dijo, kana ya masa bayanin ko shi waye. Allah sarki. Daɗi mara misaltuwa ne ya kama malam mahaifin Dijo. Shi kansa Ahidjon ya ji daɗin yadda mahaifin Dijo ya tarbe shi. Nan yake bayyana Malam Arɗo kan bai san dalilin da ya sa matarsa take gudun shi ba tun ranar farko da suka soma haɗuwa. Nan dai Malam Arɗo ya yi ta ‘yan kame-kamensa, don shi kansa bai san me zai ce ba. Gaje kuwa tana daga ƙofa tana hangen su ta ramin ƙofa, tana faman taɓa baki. Sai da ta ga Ahidjo ya cire kuɗi cikin aljihu yana miƙa mahaifin Dijo, ya sa ta sake baki tana duban damin kuɗin. Babban abin da ya bata takaici shine yadda Malam Arɗo ya ƙi amsar kuɗin yana cewa Ahidjo, "Wallahi ɗana ka bar kuɗinka, mun gode." Gaje kuwa daga inda take taɓa baki kawai ta yi. "Arɗo, yau za mu yi daru da kai muddin baka amshi kuɗin nan ba." Don ko fitowa ta kasa yi saboda wani irin tsoron Ahidjo da ya bayyana. "Baba, don Allah ka karɓa idan ka ɗauke ni ɗa," Ahidjo ya faɗi yana kuma damƙa Malam Arɗo kuɗin. Da ƙyar da siɗin goshi Malam Arɗo ya amshi kuɗaɗen da Ahidjo ya bashi. Daga nan Ahidjo ya masa sallama kana ya fice daga cikin gidan. Malam Arɗo ya bi shi da kallo, zuciyarsa na masa sanyi, ko babu komai Dije ɗan mutunci ta aura, ba kamar yadda mutanen gari suka ɗauka ba. Gaje kamar jira take yana ficewa ta ƙaraso ta wawashe kuɗaɗen daga hannun Malam Arɗo tana faman washe baki. Malam Arɗo dai kallon mamaki ya bi ta da shi yana mamakin hali irin na Gaje. Ahidjo na fitowa gidan su Dije wayar Lamiɗo ya shigo masa. Sai da ƙirjinsa ya wani irin bugawa ba tare da sanin dalili ba. Don har ga Allah ya mance wa kowa a cikinsu 'yan kwanakin, hatta matarsa Nana Hafsat bai tunawa. Duk abin da yake ciki Dije kawai yake tunawa. "Hello bro, kwana da yawa," ya faɗi yana rage girman idanunsa saboda hasken rana da ya fito. Jin muryar Lamiɗon cikin wani irin yanayi ya sa Ahidjo nutsuwa lokaci. Daga ɗaya ɓangaren Lamiɗo ya ci gaba da faɗin, "Hijjo, ina buƙatar taimakonka. Na san babu wanda zai mun sai kai."
Ahijjo ya ce, ina jin ka Lamiɗo, me ke faruwa ne? Kawai ka faɗa min. Lamiɗo ya sauke ajiyar zuciya kana ya ce, shi kenan, Hijjo kana ji na? Gajeren tsaki Ahijjo ya yi kana ya ce, Lamiɗo, wai menene don Allah ka faɗa min? Hijjo, Nana Ke tana raye. Gaba ɗaya Ahijjo ya ma rasa wace ce Nana Ke, a hankali ya shiga nanata sunan. Nana Khadija ‘yar uwar matarka da ta ɓace shekaru 20 baya. Lamiɗo ya nanata cikin wani irin murya mai sanyin gaske. Girgiza kai Ahijjo ya yi kana ya ce, Lamiɗo, wace irin magana kake? Lafiyarka kuwa? Nana Ke ta jima da rasuwa, kowa ya san wannan. Ba ta yi rayu ba cikin hatsarin nan. Kuma kowa ya san da haka. Na tabbatar maka da cewa kawai dai ka ga mai kama da su ne kawai, Nana Hafsat da Nana Ke ba. Mai kama da Nana Hafsat ne ba Nana Ke ba. Girgiza kai Lamiɗo ya yi tamkar Ahijjo na ganinsa, kana ya ce, Ahijjo, ya kake magana haka? Wallahi Nana Khadija na gani da idanuwana duk da a hoto na ganta, amma wallahi na tabbata ita ce. Ba zan zauna ina maka rantsuwa kan abin da bani da tabbas ba. Ya yi maganar yana nuna alamun da gaske yake. Sosai Ahijjo ya nutsu kana ya ce, to me ka yi? Ka sanar da Siraj ne da family ɗinsa ko kuwa? Kai Lamiɗo ya kuma girgiza kana ya ce, ba ni da wannan ikon Ahijjo, da na yi, kamar ya? Ahijjo ya tambaya cike da mamaki. Kusa da iska Lamiɗo ya kana ya ce, dogon story ne Ahijjo, babu lokaci kuma ba zai yi na sanar da kai a waya ba. Alfarma nake son ka min. Ƙasan bishiya Ahijjo ya samu ya zauna kana ya ci gaba da faɗin, ina sauraron ka. So kake na sanar da Siraj? Cikin sauri Lamiɗo ya girgiza kai alamun a'a. Kana ya ce, Hijjo, ina cikin matsala yanzu haka. Mutumin da ya yi kidnapping ɗin Nana Khadija ne shekarun da suka wuce ya kama ni ya tsare ni don ya fahimci ina bincike a kan shi. Ya fahimci na san sirrinsa, shi ya sa ya kama ni ya rufe ni don kar na cimma burina. Na dawo da Nana Ke wajen family ɗinta na asali. Shafa kansa Ahijjo ya kana ya ce, na fuskance ka, mutumin da kake so a kama za ka iya sanar da ni location ɗinka? Yanzu za mu tura mutane sai a kama shi. Saurin katse shi Lamiɗo ya yi da faɗin, no Ahijjo, kai ka fi kowa sanin case irin na kidnapping, hakan ba a saurin sa police a ciki. Hijjo, abin da ya sa na kira ka, so nake ka ƙarasa abin da na fara, kar ka damu insha Allahu zan kuɓuta. Ahijjo, Siraj kamar ɗan uwa ne a gunmu, ko da a ce baka auri 'yarsa ba, Siraj ɗan uwanmu ne. Na sani shekarun baya mun taɓa jefa rayukanmu a cikin haɗari sabida Siraj. Na san baka mance abin da ya faru shekaru 4 da suka wuce ba. Bana fatan irin waɗannan hatsarin ya kuma faruwa. Ya kamata mu yi wani abu. Nana Ke ta cancanci ta dawo cikin family ɗinta. Na tabbata za su yi farin ciki mara misaltuwa. Wani numfashi ya ɗan ja kana ya ci gaba da faɗin, idan na sanar da Siraj yanzu zai zargi wani abu, shi ya sa na soma sanar da kai. Don Allah kar ka sanar da shi har sai ka damƙa Nana Ke a hannun family ɗinta. Suna can garin Damaturu ta jihar Yobe. Please Hijjo, na san ka fahimce ni a matsayinka na ɗan sanda. Sauke ajiyar zuciya Ahijjo ya yi kana ya ce, na fahimce ka Lamiɗo. Insha Allahu zan ƙarasa aikin alkhairin da ka soma. Da zarar na maido da Nana Ke gida insha Allahu kai ma zan fitar da kai daga hannun wannan mutumin. Dole ya fuskanci shari'a. A hankali Lamiɗo ya saki murmushi kana ya ce, alhamdulillah, na gode Hijjo, Ubangiji ya baka nasara. Ka daina min godiya Lamiɗo, kar ka mance ko da a ce ba na auren ɗiyar Siraj, haƙƙina ne kare al'umma, tunda na yi rantsuwa zan riƙe aikina bisa gaskiya da amana. Jinjina kai Lamiɗo ya yi lokaci guda ya ji hawaye na neman ciko idanunsa sabida cin amana Ahijjo.
Da ya sha yi a bayan idanunsa. Wasu irin ƙwalla ne masu zafi suka zubo masa. Lokaci guda ya ji ya tsani kanshi, bai taɓa jin nadama irin ta yau ba. Murya na rawa Lamiɗo ke furta, "Hijja, don Allah ka yafe min, ka yafe min ɗan uwa." Jikin Ahijja ne ya yi sanyi lokaci guda duk a tunanin shi, sabida aikin da Lamiɗo ya saka shi ne yake roƙonsa gafara, tunda ya san dole akwai haɗari a cikin aikin. Haba Lamiɗo, ka daina bani haƙuri mana, insha Allah kai ma za ka fita. Akwai yadda tsakanina da kai. Kasa furta komai Lamiɗo ya sabida wani irin kukan nadama da ya ji ya taso mishi. Tabbas Nana Hafsat ta cuce shi. Da a ce ba ta ja hankalin shi ba wajen su yi ta aikata masha'a, da bai ci amanar abokinsa ba. Kasa ci gaba da magana ya lokaci guda ya kashe wayar, haɗi da durƙusawa saman gwiwoyinsa yana kuka sosai. Sharshar da hawaye wanda bai taɓa yin irinsa ba a rayuwarsa. Yana durƙushe wajen yana kuka ya ji an banko ƙofa an shigo ana tafa hannaye. Ya yi kyau yaro mai wayo, muryar Alhaji Bulama ya daki dodon kunnuwan shi. A zabure Lamiɗo ya miƙe yana goge hawayen fuskar shi, lokaci guda yake hura hanci haɗi da watsa Bulama mugun kallo. Kana tunanin kai kana da wayo ko? Bulama ya ce yana mai murmusawa idanunsa kan Lamiɗo. Masu gadinsa majiya ƙarfi sun saka shi a tsakiya. A zuciya Lamiɗo ya yo kan shi zai kai masa cafka yake faɗin, sai na kashe ka, tabbas ka cancanci kisa. Sai dai kafin ya kai aya ƙattun nan sun kwantar da shi da duka. Ɗaga masa hannu Bulama ya alamun su ƙyale shi, kana ya ƙarasa yana bubbuga wayar da ta tarwatse daga hannun Lamiɗo a ƙasa da sandarsa ta dogarawa. Lokaci guda yake murmusawa yana faɗin, Lamiɗo kenan. Wato ƙoƙarinka na matuƙar burge ni, akwai ka da ƙwazo da ƙoƙari, sai dai kuma matsalar kai shashasha ne. Ƙaton jiki gare ka sai dai kuma ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da kai. Ka duba sosai ka gani. Ya ƙarashe yana ƙoƙarin ɗago fuskar Lamiɗo da sandar da ke hannun shi. Yayin da fuskar Lamiɗon ke kife a ƙasa yana ɗigar jini. Wani ɗan rami ya nuna masa jikin ƙofar ɗakin wanda idan baka kula ba ba za ka zaci kyamara ba ce ‘yar ƙarama a maƙale a wajen. Bulama ya kuma murmusawa kana ya ce, kana tunanin ni ba ni da wayo? Kana tunanin zan bar ka haka kurum ne? Bayan na san kai da Nazir kun ci amanata. Kun yi kuskure ɗana, na tsufa amma kwanyata ba ta tsufa ba, ta fi ta matashi ɗan shekaru 30 aiki. Da sani na ni da kaina na ɗauki waya na baiwa Barde na ce ya kawo maka, don na san dole Nazir ya sanar da kai wani abu. Ai shi kenan, na samu bayanan da duk nake nema. Sannan kwanakin wancan shashashan ƙirgaggu ne tunda ya ci amanata, amfaninsa ya ƙare. Sannan ina maka maraba da zuwa. Sannan kuma kai ka jefa shi cikin wannan, ya yi kyau, sannan kuma ka kawo min abokinka Ahijja cikin wasan. Girgiza kai Lamiɗo ya yi yana wasu irin hawaye sanda ya isa har jikin ƙafafun Bulama da rarrafe ya kamo ƙafafun Bulama yana kuka sosai yake faɗin, Daddy please no, don Allah Daddy na roƙe ka, kar ka kashe Nazir da Ahijjo. Daddy don Allah, don Allah kada ka yi komai ma Ahijjo, ba shi da laifi bai san komai ba, wallahi ni na saka shi bai san komai ba. Please Daddy ka kashe ni kawai ka huta, amma don Allah ban da Ahijjo. Na jima ina zaluntar shi a bayan idon shi, idan ka kashe shi yanzu a dalilina ba zan taɓa yafewa kaina ba. Daddy don Allah ina roƙonka. Ya ƙarashe cikin tsananin kuka yana mai ƙanƙame ƙafafun Bulama. Dariyar rainin hankali Bulama ya kece da shi kana ya sauke wa Lamiɗo sandar hannun shi a gadon baya. Lokaci guda Lamiɗo ya saki ƙarar azaba yayin da Bulama ya sa kai ya fice daga ɗakin yana faɗin shashasha kawai. Har Bulama ya fice Lamiɗo bai daina kuka yana roƙonsa kada ya cutar da Ahijjo ba.
To uwa, a nan za mu dakata. Sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Fuska Uku, wanda marubuciya Samina Aliyu ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.